Sun daje a cikin neman mafita ta asarar jihar Kano. To sai dai kuma suna shirin karewa tare wani umarnin sulhu a ɓangare na 'yan jam'iyyar APC da ta asara ta Kana. Wani umarni na shugaban kasa ga kwada kwarkwatar APC ta Kano a cikin makon da ya shuɗe na neman komawa zuwa sulhunta tsakanin su da jam'iyyar NNPP da ke mulkin cikin jihar a halin yanzu. Tinubu da daga dukkanin alamu ke zawarci masu kayan daɗin na neman hanyar kai ƙarshen rikicin cikin jihar da ya fara ɓangarorin guda biyu a lokaci mai nisa. A jibi Alhamis ne dai aka tsara gudanar wani taron APC ta Kanan da nufin nazarin umarnin na shugaban ƙasa da ke shirin sauya da dama a jihar. Barista Ismail Ahmed dai na zaman jigon APC a Kano.
Za mu je Kano mu zauna da shugabannin jam'iyyar APC na rassuka daban-daban tun daga matakin jiha har zuwa matakin mazaɓa. A zauna da su, a tattauna, a ba su haƙuri, a ce musu to ga abin da ya faru, a karɓi ƙaddara akan cewa Allah ne ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Mata a yi mu ma mu yi wa kanmu karatun ta natsa ga inda aka samu kurakurai, yadda za a gyara.
Kamfanin dillancin labaran Najeriya nan a Kaduna. A cewar sa, hatsarin ya afku ne a ranar Lahadi a mahaɗar Taban Sani kusa da tashar Yari da ke kan hanyar Kano zuwa Kaduna. An kai waɗanda suka jikkata zuwa babban asibitin Makarfi domin kula da su, yayin da aka kai gawa waɗanda suka rasu zuwa asibitin koyarwa na ABU da ke Shika a Zaria. Kwamandan hukumar ya shawarci masu ababen hawa da su guji gudun wuce kima. Ya ce hakan zai taimaka wajen tsira da rayuka da dukiyoyin jama'a duk lokacin da aka samu hatsari.
To nan kuma jami'an tsaron hukumar Civil Defense sun cafke wasu mutane biyu da ake zargi da safara da ƙananan yara 16 a jihar Taraba. Waɗanda ake zargin sun shiga hannu ne a ranar Alhamis a Jalingo tare da ƙananan yara 16 da suke ƙoƙarin safarar su zuwa jihar Imo.
Har aka zo
Kwamandan NSCDC a jihar, Adamu Salihu ne ya ce yaran waɗanda shekarunsu ya kama daga 10 zuwa 16, mata biyar da kuma maza kimanin 11, an sato su ne daga wato ƙananan hukumomin Zing da Bali na jihar. Kwamandan ya shaida wa manema labarai cewa a ranar Asabar a Jalingo, binciken ya nuna cewa waɗanda ake zargin suna cikin wata ƙungiya da ta ƙware wajen safarar ƙananan yara ne. Salihu ya ce akan tilastawa yaran wajen yin aikatau, duk hakan ka jefa su cikin rayuwar matsi da ƙunci, inda kuma ya koka kan yadda iyaye suke kasa sauke nauyin da ya rataya a wuyansu na kula da 'ya'yansu, inda suke baiwa wasu da dama suna yi musu aikatau.
Yana so ya
A nan kuwa jam'iyyar APC ta lashe zaɓukan shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli 312 a ɗaukacin ƙananan hukumomi 27 na jihar Borno. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da 'yar takarar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Jere ta jihar, Inna Galadima, ta zama zaɓaɓɓiyar shugabar ƙaramar hukumar, wacce ta zama mace ta farko da aka zaɓa shugabar, wato shugabar ƙaramar hukuma a jiha. Inna Galadima, wacce ta taɓa zama kwamishiniya kuma mai ba da shawara ta musamman jami'an zaɓe na ƙaramar hukumar Jere, Farfesa Muhammad Kwantone, ya bayyana hakan a matsayin wacce ta lashe zaɓen.
Rundunar sojin Najeriya ta yi ƙarin haske kan yadda ta ce dakarunta sun kashe wani kasurgumin ɗan bindiga mai suna Janari tare da mabiyansa da dama wani samame da suka kai ƙarƙashin rundunar tabbatar da tsaro ta Operation Whirl Punch. Rundunar ta bayyana cewa ta yi nasarar kawar da ɗan bindigar ne yayin da ake tattara maƙarrabansa da niyyar kai hari a maɓoyarsu da ke ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna. Kakakin rundunar, Air Vice Marshal Edward Gabkwet, ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa rundunar ta samu nasarar ne bayan da ta ɗauki lokaci tana dakon gungun 'yan bindigar kafin kuma daga bisani su yi dace su yi arangama da su a yankin gadar Katako da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar ta Kaduna. Lamarin ya faru ne a ranar 18 ga watan Janairu, amma sai bayan da 'yan kwanaki suka samu tabbacin cewa an kashe wannan ɗan bindiga da mabiyansa, wanda kuma wannan ɗan bindigar wani mai suna Janari suka samu labarin cewa yana da hannu cikin harin da aka kai wa jirgin ƙasar, wato jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna, wanda yanzu haka suke ci gaba da gudanar da atisaye domin daƙile ɓata garin.
Ana fargabar wasu leburori uku da suke aikin haƙar ƙasa wato sun rasa rayukansu a yammacin jiya.
Jiya Lahadi, bayan da wata ƙasa ta faɗo kansu a wani ƙauye da ake kira Unguwan Ayaba da ke ƙaramar hukumar Keffi a jihar Nasarawa. Ma'aikatan suna tono jar ƙasa tare da loda ta a cikin wata motar dakon ƙasa a wurin da suke haƙo ƙasar, sai kwatsam ƙasar ta yanko ta afka musu ta binne mutum huɗu daga cikinsu. An ce ɗaya daga cikinsu an yi sa'a ya tsallake rijiya da baya domin ya samu tsira daga ƙarƙashin ƙasar da ta binne su, sai dai ya samu raunuka, yayin da sauran mutane ukun yanzu haka ake kan tono su ba a gansu ba. Ɗaya daga cikin masu aikin sa kai a wurin, Salisu Abdullahi, ya ce sun shafe fiye da sa'o'i 2 suna aikin tono ma'aikatan. Ya ƙara da cewa ba su samu damar, wato ba su bar gurin ba har sai da suka haƙo gawakin ma'aikatan uku.
To idan muka je ƙasashen ƙetare kuwa, bayan tabbatar da kusan shekaru 40 wajen tantance sahihancin rigakafin cutar malaria, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta amince da allurar rigakafin na zazzaɓin cizon sauro da za ta zama cikakkiyar kariya ga illar da cutar ke yi, musamman a nahiyar Afirka. Gangamin na Kamaru na zuwa ne bayan gwajin allurar rigakafin cutar da ƙasashen Ghana da Kenya suka yi, wanda masana suka tabbatar da tasirin rigakafin wajen iya kange yara daga kamuwa da cutar. Alƙaluman sun nuna yadda cutar ta malaria ko kuma zazzaɓin cizon sauro ke kisan yara 'yan ƙasa da shekaru 5 kusan rabin miliyan a duk shekara a Afirka. A cewar haɗakar da ke aiki don samar da rigakafin cututtukan, yanzu haka ƙasashe kimanin 19 ne za su fara amfana da rigakafin a shekarar nan da muke ciki. Akalla yara miliyan 6.600 ne ake sa ran za su amfana da rigakafin zazzaɓin na cizon sauro a cikin shekarar 2024 zuwa 2025 a ƙasashen da zuwa yanzu suka yi rijista domin samun rigakafin. Babban daraktan yaƙi da cututtuka na hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Afirka CDC, Muhammad Abdulaziz, ya ce lokaci ne da hukumar lafiya da jami'anta suka daɗe suna dako, duba da mahimmancin rigakafi ga nahiyar Afirka, wacce ta fi kowace ƙasa rasa rayuka sakamakon cutar ta malaria.
Labaran na zuwa muku ne daga nan Nasara Rediyo Amana Talaka kan mita 98.5 a zangon FM. Kuna ma iya kallon mu kai tsaye a shafin na Facebook a Nasara Rediyo 98.5 FM.
Zan iya ɗaukar misali kamar Gwanji a ƙarƙashin Dawakin Tofa Local Government take, kaga na je akwai albasu nan ma na ɗan zaga na ga irin waɗannan abubuwa ana yin su. Saboda haka yanzu dai ni tabbas ina wanda ni na je na gani, ni shaida ne ma, shi ne a Gwanji. Gwanji ɗin nan wani ƙauye ne can akwai makiyayan nan, muka je muka tarar su kawun suna wato wato inda a take na nemo abun yadda yake na kuma yi su tofi. Da dai na san abubuwa ne wanda suka gabata, amma dai baya wuce.
Cewa da barka da dawowa kashi na farko na labaran kenan, yanzu kuma kashi na biyu zai
Kowa ya wuce, barin fita da fita ta.
Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ta ce tsakanin mutane 10,000 zuwa 15,000 ne aka kashe a wani birni guda da ke yammacin yankin Darfur na Sudan a shekarar da ta gabata, sakamakon rikicin ƙabilanci tsakanin dakarun kai ɗauki na gaggawa na RSF da ƙungiyar 'yan tsagera na ƙabilun yankin.
Ƙaramar hukumar Rano ta gargaɗi ma'aikatan yankin da su guji makara ko ƙin zuwa wajen aiki ba tare da wani dalili mai ƙarfi ba.
Rahoton da aka aike wa Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce da taimakon majiyoyi masu tattara bayanan sirri ne aka samu alƙaluman waɗanda suka mutu a birnin El Geneina.
Shugaban ma'aikata kuma daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar, Alhaji Tijjani Sa'adu Bunkure ne ya gargaɗin yayin ziyarar ganewa idanunsa yadda ma'aikatan ke gudanar da ayyukansu. Ya ce akwai buƙatar ma'aikatan su rinƙa zuwa aiki a kan lokaci da kuma tashi kamar yadda dokar aikin gwamnati ta tanadar.
Alƙaluman waɗanda aka kashe ya yi hannun riga da wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar, wanda ke nuna cewa mutane dubu goma sha biyu ne suka mutu a faɗin ƙasar ta Sudan.
Alhaji Sa'adu ya yi alƙawarin za a yi aiki tare da ƙungiyar ma'aikatan ƙaramar hukumar ta Rano da kuma ƙungiyar ma'aikatan ta NLC domin ciyar da yankin gaba.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutane dubu ɗari biyar ne suka tsallaka daga Sudan zuwa gabashin ƙasar Chadi mai nisan kilomita da dama daga kudancin ƙasar domin neman mafaka daga kashe-kashen da ake yi a yankunan su. Wata ƙungiya mai tattara bayanai akan yaƙe-yaƙe ta ce a tsakanin watan Afrilu da Yunin shekarar da ta gabata, birnin El Geneina ya fuskanci matsanancin rikici, tana mai zargin cewa RSF da abokanta da kitsa hare-haren da 'yan bindigar ke kaiwa da dama a yankunan.
A nan kuwa, wata motar tirela ta kusa faɗowa daga saman gadar da ke kan wato da ke ƙofar Kabuga. Lamarin ya faru da safiyar yau Litinin yayin da wani direban mota ɗauke da kayan kamfanin kuwa ya taho daga kan titin zuwa tsohon jami'ar Bayero zai nufi titin Gwarzo.
Wakilinmu Ibrahim Aminu Rimin Kebe ya ruwaito cewa a nasu jawaban, shugaban ma'aikatan ƙananan hukumomi na shiyar Rano, Muhammad Ɗahiru, da na NLC Alhaji Ubala Ahmad Rano sun tabbatar da cewa za su bayar da haɗin kan da ya kamata domin samun nasarorin da aka
Sai dai a lokuta da dama akan samu irin wannan haɗarurruka a saman gadar, wanda kuma har yanzu mahukunta ba su ɗauki mataki a kai ba.
To idan muka koma ƙasashen ƙetaren, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayar da takardar shaidar karramawa ga tsohon Tsohuwar jami'ar sojan saman Amurka, Sarauniya Irene Olumide, 'yar asalin wadda kuma 'yar asalin Najeriya ce, domin sadaukar da kai da ta yi wajen yi wa ƙasa hidima a rundunar sojin ƙasar Amurka.
sanya a gaba. Halin kunci da ake ciki ya sanya wasu Mazauna unguwannin Bacirawa,
An haifi marigayiyar Irena Cole ne a jihar Legas, yayin da wato wadda ta girma kuma a ƙarƙashin kulawar Mama Olufunmilayo Anikulapo Kuti, kuma ta shahara a wato wata ƙungiya ta Auto Correctional Council. Ta lashe wata gasar Miss Lake, wato wadda ta fi kyawun ƙafafu, kuma ita ce mace ɗaya tilo a Najeriya da ta taɓa lashe wannan gasar. Haka kuma an tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa daga abokanta Amurka, wadda Florence Cota ta wakilta tare da mataimakiyarta ta musamman a Najeriya, Christian Amario, wanda kuma babbar wato zakarar muryar wadda aka wadda wato wadda kuma shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayar da shaidar karramawa ga ita bisa sadaukarwar da ta yi a lokacin da take aiki.
To yanzu kuma za mu je ga jerin rahotanninmu. An bayyana marigayi Bashir Tofa a matsayin mutumin kirki da ya kamata al'umma su yi koyi da shi ta fuskar kyautatawa da kuma zamantakewa ta gari. Ga rahoton Abdullahi Ibrahim Doguwa.
Marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa gwarzo ne abin misali wanda Allah ya azurta da dattako, kyautayi, jin kai, girmama ɗan adam da tsananin son garin Kano, jihohin nahiyar Arewa da Najeriya baki ɗaya a zauna da juna lafiya. Allah ya kaddara cewa Bashir Usman Tofa mai kyakkyawar mu'amala da kowa ne, shi yasa ya yi sabo da ɗimbin al'ummar ƙasar nan gufi-gufi, yadda ba wata jiha a Najeriya da ba za ka sami amini, aboki ko idan sani ko dai wani mai mu'amala da marigayi Bashir Usman Tofa ba. Sunansa ya yi tambari a ƙasar nan ainun, yadda hakan ta ba shi damar haɗa kai da ɗimbin mutane masu kishin al'umma kamar sa wajen kaiwa da komowa don nemo wa Najeriya kyakkyawar makoma da za ta wanzar da fahimtar juna da lumana da zaman lafiya da za su wanzu tsakanin sahu-sahun ƙabilu da mabiya addinai daban-daban duk tsawon rayuwarsa har lokacin da ya koma ga mahalicci ranar 3 ga watan Janairun shekarar 2022. Marigayi Bashir Usman Tofa ya yi rayuwa a bar sha'awa da ya kamata a yi koyi da ita. Allah ya yi marigayi da halin nagarta da tsayawa akan doron istiƙama, yadda al'umma za ta kasance mai da'a, sanin ya kamata, tsantsar gaskiya da amana. Alhaji Bashir haski ne fasihi mai hangen nesa da fahimtar inda duniya ta sa gaba, gashi kuma da tsananin kyautatawa ga marasa ƙarfi, ya hidimta wa al'umma gaya yadda sai bayan rasuwarsa aka fahimci tsananin karancinsa da kishi da taimakawa bil'adama, zurfin tunani da hangen nesa. Bashir Tofa ya kawo haɗakar masu kishin Kano, wato KCCI, wata ƙungiyar kishin makomar Kano marasa nasaba da siyasa da ke ta ƙoƙarin haɗa kan ɓangare daban-daban na al'umma don nemo mafita a fannonin tattalin arziki da zamantakewa a jihar nan, jihohin Arewa da kuma Najeriya baki ɗaya. A dai wajen taron, manyan ƙasar nan sun yi jawabai da dama kan halayyar marigayi, cikin su har da tsohon shugaban sojin Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida, Janar Abdulsalami Abubakar, Janar Martin Luther Agwai, tsohon sarkin Kano mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu, duk sun turo da saƙonni ta faifan bidiyo. A madadin wannan gida muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa rahama ya ji kansa. Abdullahi Ibrahim Doguwa a labaran Nasara.
To an gaida Abdullahi Ibrahim Doguwa. Har yanzu ana ci gaba da samun rahoton kwacen waya a wasu sassa a cikin garin nan, duk da cewa gefe guda hukumomi da ma gwamnati na ci gaba da fafutukar hanyoyin magance su. Kan haka ne wakilinmu Muhammad Sani Sharaɗa ya haɗa mana wannan rahoto.
Akwai horo na musamman da muka ɗauki
A ranar Laraba 17 ga watan ɗayan shekarar 2024, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta kafa kotu ta musamman domin hukunta 'yan ƙwaya da masu ƙwacen waya. Ko a ranar Juma'a 12 ga watan ɗayan shekarar 2024 an samu wani mai ƙwacen waya a titin gidan zu da ke nan Kano, inda jim kaɗan bayan ya ƙwaci wayar a hannun wata mata ya gamu da mummunan haɗarin mota yayin da yake tsallaka titi, inda hukumar 'yan sanda suka garzaya da shi asibiti yana motsi, sannan kuma ƙashin bayansa ya karye, wanda aka fi sani da spinal cord a turanci. Inda a ranar Talata ne 16 ga watan ɗayan shekarar 2024 ya rasu a asibitin Murtala da ke nan Kano, kamar yadda kakakin hukumar 'yan sanda Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaida wa manema labarai. Wasu daga cikin waɗanda suka taɓa faɗawa komar masu ƙwacen wayar sun jinjina wa gwamnatin Kano.
Akan wannan mataki sakamakon ibtila'in da suka shiga a baya.
Wata rana na kasance ina cikin tafiya daidai dab da magariba akan hanya ta kan NDC zuwa dai auren wanki.
Wata ƙungiyar da ke fafutuka wajen kira ga al'umma game da buƙatar kasan ta ce akwai gudunmuwa mai muhimmanci da mata za su iya bayarwa wajen daƙile rashin tsaron da ake fama da shi.
Ina tafiya kwatsam sai na ga mashin mutum biyu sun yo kaina. Da suka yo kaina, ban ma yi tunanin a waje na suka yo ba, irin za su tsaya ne haka ko tambaya dai haka.
Comrade Muhammad Sani Garba, wanda shine shugaban ƙungiyar ta Know Your Neighbor, ya ce ya kamata duka al'umma su rinƙa ƙoƙari wajen sanin mutanen da ke zaune tare da su domin taimakawa jami'an tsaro wajen magance matsalar tsaro da ƙasar nan ke fama da shi a halin yanzu.
Kawai sai na ga mutum ɗaya daga bayan babur ɗin ya sauko ya sa min wuƙa a bayan wuyana, sai ya ce min miƙo. Sai na ce me zan miƙo? Sai ya ce miƙo wayarka. Na dai tsaya na yi shiru, na rasa ma wani irin abu zan iya faɗa masa takamaimai.
Ya kuma ce sanin mutanen da ke kusa da mu zai taimaka wa kanmu wajen kawo ƙarshen rashin zaman lafiya a ƙasar nan.
Kawai sai na ji ɗayan ya ce kai ba za ka miƙo ba. Wannan abin da ya faɗa sai na ƙara tanzira, na shiga ɗimuwa da damuwa, ya sa kawai sai ya sa hannunsa cikin gefen aljihuna, dama a nan wayar take, sai ya zara sai ya riƙe ta.
So kawai na je na karɓo cash ne, ina POS 550,000, na hau a so drop, na taho. Ina cikin tafiya sai masu babur mutum biyu alifan suka yi santar Adeson suka tsaya. Ɗayan kawai sai na bayan ya kama ƙarfe sai ya faɗo cikin Adeson. Yana faɗuwa cikin Adeson kawai sai ya ce ba ni, ina cewa me zan bashi, kawai ya ɗaga ƙarfe ya caka min kawai.
Misalin ƙarfe 7:30 na fitowar fita kasuwa kenan, wasu suka tare suka amshe da suka buga min ƙarfe a ka ban sai da suka tuka min lamba da a bayana, sannan suka sun ba su walan sun yi Lahadi kenan kuma wani Allah da ke waya ta su tawa musu fana kuɗi na kamar kiyaye Ubangiji sai Allah sa hakan ba ta faru ba sakamakon wannan doka da suke shirin kafawa.
Malama Fauziya Shehu Muhammad ita ce
Allah tabbatar da alkhairi.
Kwamarar Bello Basi Fage ɗan gwagwarmaya ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum.
mai magana da yawun ƙungiyar Women Peace and Security da ke Gezawa. Ta shaida wakilinmu Saddam Musa Khalid cewa rashin isassun mata a harkar tsaro a ƙasar nan na haddasa ƙarancin tsaron.
Babu shakka wannan tunani na ita gwamnatin jihar Kano na samar da kotuna na musamman akan matsalar da ta shafi shaye-shaye da kuma ƙwacen waya ba ƙaramin abu ba ne, abu ne muhimmi wanda zai iya kawo ci gaba matuƙa a cikin rayuwar al'umma. Saboda idan ka tsaya ka kalli matsalar ƙwacen waya da shaye-shaye, musamman shaye-shaye shine jigon faruwar kowane irin aikin laifi. Idan kai maganin shaye-shaye, ka magance kaso 95 na aikata laifuffuka, saboda da yawa daga cikin masu aikata laifuffukan nan zaka ga cewa ba a cikin hayyacinsu suke ba. Kana ganin su ka san cewa sun sha wani abu ne yasa suke iya kashe mutum su karɓi wayarsa. Wannan matsala ta ƙwacen waya ta kawo ƙarshen rayuwar mutane da dama a jihar Kano. Tuntuni ya kamata a ce dama an ɗauki irin wannan matakin. In har za a iya samar da kotuna na musamman akan matsala da ta shafi siyasar zaɓe, to lallai ya kamata a samar da su akan irin waɗannan abubuwa.
Malam Muhammad Sani ya ja hankalin iyaye mata da su tsaya tsayin daka domin ganin sun ba gwamnati gudunmawa wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro, duba da yadda rashin tsaron ka taɓa 'yan uwa mata fiye da maza.
Kuma in aka tsaya aka yi wannan abun tsakani da Allah, aka cire siyasa da son zuciya, ina tabbatar maka wannan abun zai kawo ci gaba matuƙa gaya da gaske, domin za a rinƙa yin hukunci cikin gaggawa.
Masu sarrafa dabino a kwanar Babaldu da ke jihar Jigawa sun bayyana cewa rufe iyakokin Najeriya da Nijar na daga abin da ya ƙara ta'azzara dabinon da
Hukuncin zai sa waɗanda aka hukunta ya zama musu, ko kuma waɗanda ba a hukunta ba ya zama musu izina ga waɗanda aka hukunta su kiyaye aikata irin laifuffukan.
A ƙarshe, Kwamarar Bello Basi Fage ya yi kira ga mahukunta da su dinga faɗaɗa bincike domin gano ragowar masu ƙwacen waya don yi musu hukuncin da ya dace da su akan lokaci.
ake fuskanta a yankin, wanda hakan ka iya kawo durƙushewar sana'ar tasu. Sun bayyana haka ne a lokacin da suke zantawa da wakilinmu Ibrahim Aminu Rimin Keɓe akan yadda sana'ar dabinon ke gudana a kwanar Babaldu.
Muhammad Sani Sharaɗa a labaran Nasara.
Alhaji Abdullahi Mai Dabino ya bayyana cewa tsadar sefa ta ƙasar Nijar ta taimaka ta taka muhimmiyar rawa wajen tsadar dabinon.
To an gaida ɗalibi mai sanin makamar aiki. A nan kuwa al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan batun soke lefe, wanda hakan ya kawo zazzafar muhawara tsakanin 'yan mata da samari. Ga rahoton Saifullahi Bichi.
Batun lefe dai batu ne da tun a baya aka daɗe ana tsokaci a kai, wanda a baya bayan nan ne aka sake dawo da shi. Lamarin dai ya taso ne bayan da wani lauya a nan Kano, Barista Abba Hikima Fage, ya bayyana yadda batun lefen yake a tsarin doka, inda ya bayyana cewa idan har mutum ya kai lefen, to doka takan yi masa hukunci.
Masu sana'ar dabino a kwanar Babaldu sun nemi mahukunta su shigo cikin batun domin ganin sana'ar ta fita daga cikin barazanar da take ciki yayin da watan azumin Ramadana ke karatowa.
A wannan gari namu na Kano akwai ta tun lokacin mulkin sojoji mai suna Marriage Practices Prohibition Edict. Doka ce wadda a ciki aka haramta abubuwa da yawa da ake na tsarabe-tsarabe na aure a ciki har da irin su kayan lefe ɗin nan da kayan na gani ina so da wasu tsarabe-tsarabe dai wanda ake yin su kafin aure.
Fadar shugaban ƙasa ta ce surutun da ake na shirin ɗauke birnin tarayya daga Abuja zuwa Legas tamkar abin dariya ne, domin ba abu ne da mutum ɗaya kawai zai je ya yi ba.
To wannan doka ta haramta wannan tsarabe-tsarabe kuma har tana da hukunci ma akan duk wanda ya yi.
Fadar shugaban ta kuma ce idan aka cire son rai aka kalli yadda lamura suke, shin mai zaman sassan CBN da FAAN a Abuja ya ƙara wa Arewa.
To sai dai wannan lamari ya janyo cece-kuce, wanda daga bisani al'ummar jihar Kano ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan wannan al'amari, inda wasu ke ganin cewa ya kamata a soke lefen, wasu kuma na ikirarin cewa bai kamata a soke shi ba.
Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Abdulaziz Abdulaziz ne ya bayyana haka a yayin da yake ƙarin bayani ga manema labarai akan wannan batu. 'Yan Arewa dai na kallon matakin shugaban ƙasar a matsayin wata ɓoyayyiyar manufa ta fifita wani yanki akan wani, dalilin da ya sa yake shan suka kan daga al'ummar yankin.
Gara a ce kafin a ɗauki yarinya a kai ma mutum, gara mutum ya sha wahala da guminsa tukunna a kai masa yarinyar, amma a ce wai an soke lefe ko kuma da ma wasu abubuwan, kaga an sauƙaƙa musu abubuwa da yawa, wai iya sadaki kawai za su ɗauka su bayar.
Wakilinmu Ibrahim Hassan Hausawa na ɗauke da ƙarin bayani.
Al'umma sun fara tofa albarkacin bakinsu dangane da waɗancan ƙudurori na gwamnatin tarayya tun bayan da suka samu labarin shirin sauya matsugunin waɗancan hukumomi ne.
Ra'ayina da zan faɗa shine gaskiya ni na ji daɗi a ra'ayina saboda yanayin ƙuncin rayuwa da ake ciki. A gaskiya sau tari matasa suna son aure amma lefe yana tsaida su, yana ɗan tokare musu saboda gaskiya duba da yanayin yadda kayayyaki suka tsada.
Al'ummar da ke yankin na Arewa suka fara kiraye-kiraye ga 'yan siyasar yankin akan su tabbatar da daƙile duk wani abu da zai zama koma baya ga yankin
Mutane dai a ra'ayina soke lefen da aka ce a cikin jihar Kano gaskiya zai ciwa mata mutunci da
Su ma nasu Ɓangaren masana shari'a daban-daban sun bayyana yadda al'amarin yake a mahangar doka.
nasu. Malam.
Barista Umar Usman Ɗanbaito, lauya mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a nan Kano, ya bayyana yadda al'amarin yake a tsarin shari'a.
A wannan doka da ake takaddama a kanta, an yi ta ne a lokacin mulkin soja a shekara ta 1988, kuma dalilin da aka yi wannan dokar, an yi ta ne da niyyar ta kawo sauƙi a wajen harkar aure, inda a cikin tanade-tanaden dokar ta hana su auren dole, sannan kuma da abubuwa na al'adu irin su zaman ajo, a shi kayan lefe, a abin da ya shafi harkar gara da makamanta. To amma abin da za mu yi la'akari da shi shine ita wannan doka tun da aka yi ta bata taɓa aiki a jihar Kano ba tun shekara ta 1988, wato shekara 36 da suka wuce. A tun daga wancan lokacin bacci take kuma har yanzu. Dalili ko shine a kotu da aka ce za ta zartar da wannan dokar, a tun da Allah yi jihar Kano ba a taɓa samar da wannan kotun ba. To kuma banda wannan kotun da take babu ita, ba wata kotu da za ta iya zartar da wannan dokar.
Kazalika baristan ya kara da cewa babu ranar da za a aiwatar da wannan doka, kuma zuwa yanzu babu wata kotu da za ta iya aiwatar da ita. Dangane da hakan ne baristan ke ganin ya kamata a daina cece kuce akan wannan al'amari. Saifullahi Abubakar Bichi, Nasara Radio.
To yanzu kuma sai rahoton hasashen masana yanayi tare da Aisha Badamasi Ahmad.
Shugaban ƙasar wato Abdulaziz Abdulaziz ya ƙarin haske kan wancan yunkuri da kuma ƙarin bayani kan makomar
Hasashen masana yanayi ya yi nuni da cewa Kano da yardar Allah hasken rana za a samu da zafi bisa ma'aunin Celsius 34. Katsina makamancin yanayi za a samu bisa ma'aunin Celsius 35. Kaduna hasken rana za a samu da zafi bisa ma'aunin Celsius 35. Dutsen jihar Jigawa hazo za a samu daga bisani buɗewar rana bisa ma'aunin Celsius 35. Zamfara zafi za a samu bisa ma'aunin Celsius 35. Maidugurin jihar Borno hazo za a samu daga bisani hasken rana bisa ma'aunin Celsius 35. Bauchi makamancin yanayin za a samu bisa ma'aunin Celsius 34. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare, Accra da ke Ghana gajimare za a samu bisa ma'aunin Celsius 33. Maraɗi da ke Nijar hasken
Ya wuce ka'ida. To sai dai daga baya kuma sai aka samu kusan abun ya zo a kusan lokaci ɗaya da hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasa da suna ministan wannan ma'aikata ta harkokin jiragen sama, wato ya nuna amincewar ƙoƙarin da suke yi na su bar Abuja su koma Lagos. Su ma matsalar shigen ɗaya.
To ko da a nata ɓangaren, ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ta bakin sakataren yaɗa labaran ta Farfesa Muhammad Baba ya ce ƙungiyar ba za ta zuba ido wajen ganin an gurgunta ci gaban Arewa ba. Ibrahim Hassan Hausawa, Premier Radio.
Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya caccaki ƙasashen duniya kan gazawarsu wajen dakatar da harin ta'addancin da Isra'ila ke kaiwa kan Falasɗinawa a Gaza. Fidan ya ce zuba Isra'ila idanu da ƙasashen suka yi zai kawo ƙaruwar barazanar bazuwar yaƙin zuwa sassan yankin. Ya ce abin kunya ne kan yadda ƙasashen duniya suka kasa dakatar da zubar da jini a Gaza da gaɓar yamma da kogin Jordan. Ministan harkokin wajen Turkiyya ya shaida kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan halin da Gabas ta Tsakiya take ciki, daga ciki har da Falasɗinu. Taron wanda aka yi ƙarƙashin Antonio Guterres, wanda shine sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya samu halartar manyan ministocin harkokin wajen ƙasashe da kuma jakadu daga ƙasashe biyar, mambobin kwamitin da kuma wasu ƙasashe. Hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa a Gaza sun jawo matuƙar buƙatar ayyukan jin ƙai, inda adadin mutanen da ake kashewa ke ƙaruwa a kullum.